Na dan moye tun yana rayuwa tai mun yi baki baki da ni da ɗan sanyin na kai a gaishe mai fama da hayyau hayyau kai sai saba. Kai ba ƙwallo ga zaman ba mu na ko bakon kadu na da zari ya gwaurau ina Ali mai fama da mazaizai bari kura ko da ta mutu kwance idan akuya abba ya biya ta in ya biya bare kura ta kashe shi na talatu ga hada ga dambe ga tashin hankali kamar Fir'auna. Hayyau in kaga darata daratai bakin raman abaya da mage bakin raman abaya da kyanwa in tattaho da wani baya fitowa a wa gurmada kullum so zagike saboda man baya garin ga in ya tafi na san ba su zagewa. Hayyo kai. Lawali na kanya.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ga yau mashaƙi ya yi tattaki ya taho da motarsa wato har gidan wannan TV namu da albarka, Al'ummar mu TV, kamar yadda muke kawo muku program daban-daban a kodayaushe. Mashaƙi, barkanka da zuwa. Yawwa, to da farko kafin mu shiga tattaunawar mu da mashaƙi, akwai wasu bayan Allah har mutum uku wanda suka turo maka da saƙonni suka ce a baka, wanda kuma suka ce suna jin daɗin wasan da kake, kana faranta musu rai, wanda suna cewa mashaƙi sun ga alamar mashaƙi ya dawo da hannunsa kamar yadda mashaƙi ke shiƙa a da. To mashaƙi, wayannan mutane mutum uku su ne. Da farko akwai Yasir, wanda Yasir ya ce a bawa mashaƙi ₦2,000. Sannan akwai Ibrahim Yusuf Ancau, Ibrahim Yusuf Ancau shi ma ya ce a bawa mashaƙi ₦3,000. Sannan akwai Alhaji Jamilu, Alhaji Jamilu Shakundum, Alhaji Jamilu ya ce a bawa mashaƙi naira ɗaya ɗaya ₦10,000. Mashaƙi, wayannan bayan Allah ne za ka ce musu?
Da fara, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kamar yadda aka sani dai, mashaƙi a kan kuma yau na yi tattaki zuwa gidan Musuba.
Wannan gidan TV mai gaskiya ne.
Wayannan bayan Allah ba abin da zan ce da su sai godiya da ƙarin godiya. Saboda wasa dai an dawo sannu sannu kuma ana yi, kuma ana godiya.
Gaskiya ne.
Na gode sosai da wannan alherin da aka yi.
Gaskiya ne.
Na gode sosai, ba abin da zan ce da su sai godiya da jin daɗin wasa na da suke kalla. Na godiya sosai.
To masu saƙonni, kun ji saƙonnin ku ya je hannun wato Autan Mamman Mashaƙi, ko in ce president. Eh, dai da an ce an ƙwace masa wai wannan president ɗin, amma ba mu sani ba ko me Autan Mamman zai ce. Autan Mamman a hirar mu wacce ta gabata kafin ku taka dambe da Sarki Mai Tuta Uku Garkuwar Cindo ya ce ayya ma za a ce president, ai shi zai haɗa sarauta kuma ya haɗa president gabaki ɗaya. To amma da alama ina ji ko ya ƙwace president ɗin ba mu sani ba.
A ina musu? Ai bai yi damben da zai iya ƙwace wannan president ɗin. Tun damben shi da ya yi na baya har zuwa na yanzu har ya gama damben ne ba zai yi wannan damben na ƙwace president. To kuma wannan damben da muka yi, ai shekaran jiya ta gani. A don kawai kisan dai ta zo ma mashaƙi ne, amma buguwa waye buguwa.
Ka ce in za a zube a fefe.
Ka bari kawai. Ai za ta ƙara mai.
A ai na ɗauka ka haƙura kenan.
A ni ai a ran da aka gama damben wasa gari ma tubiya na sai ya ƙara
Ka kamo shi? Ko ba kuɗin? A'a. To mashaƙi, ana ganin cewa mashaƙi Ya shiga kamar tun da Autan Mamman, Sarki Garkuwar da ya fara rage kisa, za a ce to masheƙi kuma zai zuƙe daina ba idan ba ana ganin kai ya rama duka ragowar ukun da ya maka.
Ai ni garkuwa ko da kuɗi ko ba kuɗi na saba kame sai musu. Duk inda muka haɗe shi ya sani. Kamar dai
Sai ni na ka haɗu sai an yi shi dai.
Yanzu ma ba za wahala ta sa shi ya gudu ya bar kanan.
A tana nufin cewa ba wani uzuri ne ya tafi da shi, wahala ce.
Eh, dan ko a haɗa mutum da haɗa kanan dan da sun irin.
Wato a gaban magana suka gaya masu saurare cewa wato alƙalin Bello ya gani ya sa gyara.
Ai gudun wa asarar namiji ce da yau.
Tom.
Kwara ka tsaya kawai shi da yake bugewa ba ai duk wanda ta jinya kawai ya ɗauki ƙaddara. Eh.
To da yawa masoyanka ba sa jin daɗi wai faɗuwar da kake yi. Ka ma faɗi za mu ce ke dan ba ma faɗi tun da ka dawo, in aka ce za a auna kisan ka da faɗuwar ka, za a ga riba kisan ne a gaba. Amma magoya bayan ka wasu suna ganin awwa ba sa so wa Autan Mamman abin da kai a baya a dawo a rama. To me Autan Mamman zai ce da wannan?
Kuma shi gani Allah na tuba musu babu dan ya faɗa ai ado ce a gare shi. Ni ba na tsoron faɗuwa ba. Kawai abin da nake ma gudu a dambe rauni. In yi dambe in faɗa in ji rauni. Shi ne abin da nake gudu. Amma dan faɗuwa ni mutum na gudu. Abin da na yi a baya ba zan ce zan yi shi yanzu ba. Eh, abin da na yi kuma a baya ba za a ce za a iya yin shi yanzu ba. Saboda ba za a iya ba. Ko ba haka ba.
To Autan Mamman, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa haka, akwai wata tattaunawa da na ji tana yawo wanda dumbin masoyanka ne wanda suka yi nan suna nan suna shawarwari, amma suna so su ji bakin mashaƙi, wanda suna cewa in Allah ya yarda akwai wani bawan Allah Hali Kwastam, wanda da yawa mutane sun saurari tattaunawarsa da abokin aiki na Al'amin Sokoto, wanda Hali Kwastam yake cewa suna nan suna ƙoƙarin yi wa mashaƙi shiri su tara masa kuɗi don ya bar dambe. Ba mu sani ba mashaƙi zai karɓi wannan tayin ko kuma mashaƙi ba zai karɓa ba, shine muke so mu ji.
A yanzu kenan.
Eh, a yanzu ba.
Gaskiya.
Na'am.
To ni ma dai ina jin dai maganganun suna ta yawo, da yake ni ban karɓi kurar ba gaskiya. Na dai ji mutane suna ta maganganu irin na wannan mutumin da yake faɗa. Auren ni dai ban san shi ba ko ba haka ba. Amma na ji yana ta maganganu har da mai gidana yana ambato.
Na'am. Eh.
Eh. Ba kawai ba ko ba.
A'a, ka bari yaya wancan tayi ka rabu da shi ko kuma kana na'am da shi a kawo?
Kamar abin da ba a yi mun ba ne a da a ce za a yi mun shi yanzu.
Eh.
Kamar dai lokacin da ina jinya a hannu.
Eh.
Kaga babu wanda ya mun, babu wanda ya ba wa ma ya san inda auta yake ma abin da ya taimake shi. Wa ma ya damu da wa ya damu da ma eh autan nan.
A wannan lokacin.
To kuma ba wanda ya samu da sanin eh ina autan Mamman na shiga.
Ya shiga.
Kai ma shaida ne, ina maraba ma ina daidai kowa yana gani. Gidan nan ban ma eh a gani. Ba kowa yake shigowa idan mura auta ba.
Haka za ka shigo.
Eh, amma da yake haƙuri auta mai haƙuri ne, ina da haƙuri sai na taushe ma zuciya na. A lokacin duk wanda zai tambaye ni cewa wai auta yaushe za ka dawo dambe, zan ce mai na bar damben.
Eh. Ka ma bar damben.
Eh, saboda ban san a dinga tono min abin da dai na riga.
Ya wuce a baya.
Yawwa. Ina nan dai ina haƙuri da shi.
Har Allah ya kawo.
Yawwa. Kuma har Allah ya riga ya kawo cewa dawowa ta damben. Eh, to kuma da na dawo damben a ciki waɗanda suka nuna min soyayya a lokacin da ina da rauni kuma su suke so na a yanzu. Waɗanda suka nuna min soyayya a can da eh ana damben suka zo daga baya kuma suka juya mana baya. To muna nan dai da su muna tare.
Duk ana tare. To a Mamman, ai su ba ka ganin cewa kamar san ne yasa suke ganin cewa ba sa so Autan Mamman su ga yana faɗuwa, shi yasa suke ganin za su haɗa ma kuɗi ka bar wannan wasan?
To na ce musu Allah na tuba shin ni ƙarya ake saba bugewa a harkar dambe. To ni da nake bugewa kuma ba. Ai duk mai ba ma mutuwa ce ba haihuwa.
Eh.
Ka san Hausar ta kamar eh duk mai haihuwa yawwa dole ya an mai mutuwa.
Eh, wanda ya san zai haihu yawa za a yi masa mutuwa. Eh.
To kama haka ne duk mai bugewa dole sai an buge shi.
Na'am.
Eh, to aka buge raba gardama ma balle ni don da ba kowa ba ma a harkar damben.
Na'am.
Eh, mai gida na fa an buge shi. Eh, ko da ba a buge shi gabana ba na ga bidiyon da aka buge shi. Eh.
To da yawa wasu sun fara murna, suna cewa za su kawo nasu contribution, za su kawo kuɗi wanda za a haɗa a Autan Mamman wanda zai daina wasa. To yanzu Autan Mamman, Shirin yaƙi yanzu aka fara ko kuma shawara za a yi aje a karɓi wancan kuɗin da ake niyya haɗawa?
Maganar shawara da kuɗi. Wannan in sun kawo don in taimaka ma tsohuwa zan iya karɓa.
Za ka iya karɓa.
Yawwa, ka san ni duk abin da zan yi na taimakon tsohuwa ne.
To batun barin wasan fa?
In lokaci ya yi za a iya bari.
Eh.
Yawwa, ka san komai da lokaci ne. Na san kamar lokacin barin wasan nawa bai ba ne, duk da ina ta faɗin cewa eh na bar wasa a can can baya.
Haka ne.
To lokacin bai yi ba ne, Allah dai ya sa ina da abincin nan ne dai hanyar abinci na a wannan damben.
Na'am.
Eh, tunda na bar damben, na bar damben lokacin da ina ɗan jurin hannuna.
Ba ka ganin eh.
Sana'ar na nema na nema babu wanda ya taimaka min sai wasan. Eh, to kuma da yake Allah dai bai yanke mun abinci a wannan harkar. Nan ne Allah ya yi abinci na. A nan ne nake samu in taimaka ma tsohuwa, a taimaki iyalai da gida da ƴan uwa. Eh, to kuma kwatsam haka a ce wai za a zo a wani taimakon da wasu kuɗaɗe har nawa.
A'a, ba mu san adadin su ba, to yi su yi cikin ɗakin nan, to yi ba su ke cikin ɗakin nan ba, tunda dai da yawa ne za a yi ta kawowa.
To ai ba su ba
Eh eh.
wanda dai za a iya yi cewa a taimaka ma Auta. Gaskiya kamar yadda ka faɗa yayin sun kai cikin ɗaki.
A in sun kai cikin ɗakin nan Auta zai karɓa?
Eh.
To ka yi na'am a kawo kuɗin tunda ba a san me za a kawo ba, to yi ma su wuce cikin ɗakin nan.
Shi wannan da yake ta wannan ɓartan ɓartan ɓartan. Ina gaya ma ni ban ma san shi ba.
A ba mai gidanka ba ne ba?
Ina harkar a ban ma san shi ba. Wannan babatun da yake yi ne kawai. Na ji har daga nan Bello ma ya ce ya maida mun har yanzu.
To da yawa ai wasu masoyan naka ba za ka san su ba. To yi irin ƙoƙarin da yake ma a ɓoye ma baka sani ba. Sai yanzu ne da ya fito saboda kishinka da yake da ƙaunarka da yake ya ga baka so ka faɗi.
Ai inda yi zai ba sai ya fito duniya ya jaddada ma ko duniya ya ai ka san shi ne ya faɗa.
A wani ai shi yana ganin idan ya haka za a iya samu da haɗin gwiwa wasu su ma su kawo nasu tallafin.
Ba tun a lokacin da ya yi da yan juri ya kamata a yi ba, a yanzu da na dawo shi ba.
Eh. To to kai yanzu da ka sha shiƙa, ya kake ganin dawo wannan taka tafiyar?
Allah. To ni haka kawai addu'ar mahaifiya ce ke ƙara rufa min asiri da irin waɗannan. Kawai shi ne ni nasara kawai nake gani kullum.
Kullum nasara kake gani.
Ka san ni mashaƙi ko da kuwa ya yi dubu aka yi shiƙa ne. Ko da ruwa aka yi ko da ruwa aka yi shiƙa ne.
Wato in an yi duba mama sheƙi shiƙa yi. Eh.
Ko faɗuwa ne ma shiƙa ce.
Shiƙa ce.
Ni kawai komai sheƙewa nake.
A'a, to tunda dai tsohuwa za ta samu ta ci.
A'a, ai an gama kawai.
To masoya na Auta Mamman, kamar yadda kuke jin masheƙi da sabon batunsa wanda ya fito da su akan shiri da ake wanda za a taimaka Auta Mamman da kuɗaɗe wanda ban ma san yawansu ba, wanda ana so masa iko da zai haƙura ya bar wasa. To amma ba masheƙi, kun ji batun da masheƙi ya fito da su daga bakinsa wanda yake cewa da wai a baya ya kamata a yi masa wannan ba yanzu ba. To amma shi masoyi baya yawa kuma baya kaɗan. A yanzu akwai da yawa mutane, masheƙi, wanda suke ganin wasanninka a faɗin duniya, me fatanka da su?
Wata da su ina musu fatan alheri. Maza da mata, kowa da kowa, babba da yaro. Kowa ina mai fatan alheri.
To autan ana yi.
Wasa dai ana nan ana yi bakin gwargwado.
To.
Ba a cewa eh an yi ko ba a yi ba. Ana nan dai bakin gwargwado ana yi.
Eh. To.
Wanda bai gagara ba.
Gaskiya ne.
Ta taya mu da addu'a masoya kawai. Ina godiya kuma.
Yanzu ne target ɗinka na gaba, na shirinka na gaba, akan waye yake akan target ɗin shiƙa?
Ai target kawai ko da ba.
Duk wanda ya faɗo? Ka ce tarko ne kenan.
Ai ni kawai linzami ne, kowa ya da ke ci.
Kowa ya ka?
Wallahi kowa ya ga ɗora mai kaya. Sikeli nake ba. Kawai mai ƙarfi. Kowa ya ga zai iya hawa ya zo ya hau.
Eh.
Ba a auna mai ƙarfin babba da yaro.
To wace shawara za ka ba 'yan dambe?
Ai shawarorin suna da yawa.
Eh.
Ai shawarar da zan ba 'yan dambe
A irin ɗan darasin da ka gani kai a baya.
ai ba sai na faɗa ba.
A'a, ai su ma za su ilimanta da abin saboda me, Auta Mamman, kamar yadda ka faɗa ka ga darasi ko ba haka ba?
Da yawa.
To idan ka fahimtar da wasu 'yan damben 'yan baya wasu ɗan darasussukan, su ma za su ilimantu.
Ka san ko a lokacin da na ɗan yi wannan ko in na gansa da yawa, duk wanda ya san Autan Mamman a can baya lokacin da yana dambe ya ganni a lokacin, to kallo na ma kawai in kai wannan ya zama maka ishara.
Saboda ka san cewa damben shi yasa ban son ana yawan.
Gaskiya ne.
A san lokacin zaman da muka yi maraba kai kai ne mu bai maka jini ba, amma yanzu da yake ana dan yaƙi.
Ana tare, eh, ana yaƙi, gaskiya ne. Eh, sai an dinga yi ana sirrinta. Shi dai mashaƙi a cikin tarkon sa yake, duk wanda ya faɗo cikin tarkon mashaƙi.
Kan ja yana fa.
Eh, shiƙa ce.
Kuma kawai ya ce sallah.
To wata mama, yanzu gashi an sa muku damba da kai da Bahagon Mai Takwasara, wanda wannan damba naku wanda za a yi shi yau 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 Lahadin nan idan Allah ya kai mu. Wannan shi ne Autan Mamman yayi.
Ai shirin da zaman mu ne kawai na shi ne.
Na shiƙa ne.
Ai kawai ni natsuwa ma nake yin mutum.
To ai an ga cewa a baya shi Bahagon Mai Takwasara kamar shi ne ya karɓi shiƙas, amma ba mu sani ba mashaƙi zai karɓo shiƙas yanzu ko yaya?
Kawai ka bari yanzu babu.
Eh.
A dai haɗu kawai.
A dai haɗu.
Ai kawai a haɗu.
Yanzu an ce shi ne ke maka kisa ɗaya ko?
Ƙwarai kuwa.
To ga babban sa ta zo.
To kuma za a ɗauko.
Za a karɓo ta?
Daraja.
To masu kallon mu dai muna tare da Autan Mamman a cikin wani gidan TV namu mai albarka, wato a cikin wannan gidan TV namu mai albarka kamar yadda kuke gani, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, wanda nake kawo muku wato wannan tattaunawa da ni da Autan Mamman, Autan Mamman mashaƙi kamar yadda kuka sani. To Autan Mamman, abu na kusa da ƙarshe wanda za mu ɗan tattauna a kansa guda ɗaya zuwa guda biyu. Akwai wani bawan Allah wanda ya kawo wata dabbaliyar kaza a nan gidan, wannan gidan TV, ya ce duka ɗan damben da ya zo wata kacici kacici ce, ya ce a sa duk wanda ya ci ya masa wani alƙawarin kaza za a bashi wannan kaza. Wannan mashaƙi shine wato Umar Mai Kaji, wanda yake kan junction na Dukko, kan junction na Dukko junction, na Dukko junction na hanyar shiga Minna, shine mai sayar da kaji. Wanda ya ce a tambaya Autan Mamman, tambaya biyu ce da shi. Wai an ce wai mage bayan mage, mage gaban mage, wai wayannan magungunan guda nawa ne?
Mage gaban mage.
Kuma mage bayan mage, magen nan ƙwaya nawa ce?
Sai dai wannan kalmar guda biyu ce.
Eh.
Mage gaban
ba mage kuma mage bayan mage. Shine aka ce idan ka haɗa wayannan yawan magen da yawan nan ƙwaya nawa ce?
Mage.
Kuma bayan mage, eh.
mage Guda huɗu kenan.
La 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 la, to mashi ba ya faɗi. Wani Umar, Autan Mamman ma kasa cin gasar ka da ya ɗauko hanya kamar zai ci, to amma kuma ya kauce, ya gudu.
Gaban mage.
Kuma wata magen bayan mage. To a zama dai a tambaye ka Malam Umar bai ci ba, amma za mu yi matsayar in ya ci, na san kana turo da wani abu a bawa wanda ya ci ƙwaya ɗaya. To ya Autan Mamman, wannan aka ce abu ne naka. Wannan abun naka kullum kafin ka amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abun wani abu ne?
Abu naka.
Naka ne abun. Naka ne ba na wani ba, kuma mallakin ka ne. Kuma kullum kafin ka amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da wannan abun.
Wannan babbar tambaya.
To wace shi ba ya sheke a wannan, ya ce babbar tambaya ce. Wani Umar, wannan tambayoyin naka sun yi zafi a gurin mashaƙi, amma da duk da haka mashaƙi ya wasa ƙwaƙwalwa. Wani Umar a turo da mashaƙi kaza ya sa a bakin sa fatanda a wannan lokaci. To masu kallon mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Kar ku manta kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe, muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma a koda yaushe a cikin wannan gidan TV namu, kuma ƙofa a buɗe take. Duk wanda zai zo ya yi program, muna ba da program lokaci lokaci, wanda mutum zai zo ya rage kwana 2 ya kira mu a waya, za mu ba shi tayan wanda zai zo. Ba tsada abin da muke karɓa a kan ɓangaren harkar wasan gargajiya ko siyasa ko kan harkar ilimi. Shi ma in za ka zo, mutum ya zo ya baje hajarsa, a shirye muke ya zo mu ba shi dama ya yi. Bangaren ilimi idan za ka zo, in malamai za su zo a ɓangaren addini, abin da muke karɓa ma ya fi kowanne ƙasa ƙasa, ba ma karɓa da yawa. Ko muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, a koda yaushe ku ci gaba da biyo mu. Mashaƙi, mun gode.
Malam Umar na Dukko Junction mai sai da kaji. Idan ɗanyu kake so akwai su, idan gasassu kake so akwai su, idan masu da kake so akwai su.
Ina ta tafiya ko?
Za ku iya samun mu a wayannan lambobi kamar haka. Ko biki ko suna, ku kira Umar mai kaji, zai kawo muku wayannan kaji duk inda kuke. Malam Umar mai kaji, kar ku bari a baku labari wannan babban sako. Ku biyo mu don cin wannan kaji a gurin Malam Umar mai sai da kaji na garin hanyar Abuja, Dukko Junction, hanyar shiga Minna, Neja kenan. Kar ku bari a baku labari, sai kun zo.